الحب رغم الماضي يبقى أمر في الأشواق كباقي صحبي. عصفوري ما أوسع.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, yan uwa masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da shan ruwa, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a wannan shiri na Hancin Gauta da yake zuwa daga wannan gidan rediyo mai albarka, wato Rahama Rediyo, farin cikin al'umma, da yake yada shirye-shiryensa a zangon FM mita 97.3, wanda kuma wannan shiri na Hancin Gauta yana zuwa muku a daidai irin wannan lokaci, kuma muna tare da Dr. Malam Abdulkadir Ismail. Malam, barka da isowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuma masu sauraro ko kuma waɗanda suke sun mallaki fasaha ta intanet za su iya kamo wannan shirin su gani, wato kai tsaye kenan a dandali na YouTube, idan nan su bincika Muradi TV, to a wannan insha Allah za su iya ganin wannan shirin a kai tsaye. Masu sauraro idan suna biye da mu, muna nan har yanzu muna kamar bita da ko kuma a ɗauraya akan shirye-shiryen da muka gabatar a waɗansu shekaru da suka gabata, wanda ya kamata a ce an ƙara nazari a kansu, an kuma ƙara bayyana waɗansu abubuwan wanda yake ba a fito da su ko kuma bayani lokaci bai ba da damar an yi bayanin yadda ya kamata ba. To yanzu mun ɗauko waɗannan abubuwan muna yin bayanin su ɗaya bayan ɗaya, wanda kuma ta haka ne muka shigo a wannan shirin namu da muka taɓa yi wani lokaci, wanda muka bashi taken Almahabbatu fil Islam, wato soyayya a musulunci. Kuma mun ɗauki waɗansu abubuwa gaɓoɓi daban-daban an yi magana a kansu, har ma a shirin da ya gabata an yi maganganu a kan yadda waɗanda yake masu nazari suka karkasa yadda zamantakewa na aure yake kasancewa tsakanin ma'aurata, da yadda yake, ma'ana irin daɗewar da yake yi kafin ya zo ya sani, wane shekaru ake ɗauka. Wannan shekarun da an yi bayanin su a shirin da ya gabata, da kuma irin ra'ayoyin malamai waɗanda suke manazarta akan wannan ɓangaren, sannan kuma da mai isa suka wato iyakance waɗannan shekarun. Sai dai akwai wato gaɓata wadda yake za ta biyo baya, shine idan aka samu wannan sanewa ɗin ko kuma ya zamo mararin ya tafi na wannan soyayya ɗin da aka taso tuntuni ana yi, ya zamo kuma abin yana zuwa yana sanewa. Shin da akwai wani abu da mutum zai yi ya zamo ya ƙara haɓaka wannan abin ko kuma ya ƙara bunƙasa shi ta yadda zai zamo abin ya ci gaba har zuwa ƙarshen rayuwa? To shine wannan ita ce gaɓar da muka so ya zamo mun tattauna tun a shirin da ya gabata, amma kuma sai ya zamo lokaci ya yi mana halinsa. To don haka yau za mu ɗorar akan wannan bayanin ta inda za a yi mana bayanin shin da akwai wani abu ko kuma wata hanya da za a bi ya zamo an tabbatar da wannan abin ko da ya sani ɗin, ta yadda za a ƙara haɓaka shi ta yadda zai zamo ya ƙara ci gaba ba tare da wato ya zamo abubuwa sun riga sun kai halin da ba a fata ba. Wannan shine bayanin da za mu nemi malam ya yi mana a wannan zaman da muke.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah ala alihi wa sahbihi wa man wala. A jiya mun yi bayani kan cewa a rayuwarmu inda Allah subhanahu wata'ala ya tsara mana a komai a duniya, ma min shay'in min umuri dunya irtafa illa wada'ahu Allah. Komai in yi sama zai kasa, yi sama yi kasa. To amma wannan karsashi da mutum yake samun soyayya na soyayya ko kuma wato samun mararin juna a lokacin aure, kamar batir ne, wanda jiya misalin da muka yi kenan, kamar batir ne wanda mutum yake da shi na wayarsa, ko kuma kamar mota ce da ya zuba mai, ya zuba mai a cikin tanki. To gwargwadon tafiya da ya yi, man nan zai ragu, zai ragu, har sai ya ƙara tsayawa a wajen sai da mai, ya ƙara ɗura wannan man ya cika. To jiya mun yi magana da misali da batir. To kamar haka misali bari yau mu ɗauka a misalin kamar da mai. To amma misali kowace mota akwai irin man da take ɗauka. Mutum akwai mota da take amfani da fetur. To idan mutum ko ya zo ya ɗau gas, ya zo ya zuba wannan motar, ba inda za ta tafi. Hasali ma zai kashe wannan motar sai ta mutu. Kamar haka a cikin mayuka, ai akwai wato tankin da yake buƙatar a cika wannan tankin wato da kananzir misali, saboda wannan kananzir shine yake juya wannan injin. Ko kuma a'a, ya zamanto ba ma gas irin wanda yake ake sayarwa ba, a'a, wato iskar gas ɗin irin wanda ake ɗurawa a tattara shi, sannan za a sa wa wannan abin, sannan ya zamanto ya ci gaba da aiki. Da mutum zai ɗauko motar da take amfani da gas ya ɗura fetur, ba zai amfani ba.
Mata kananzir ko abin.
Kamar yadda idan da a ce fetur ne mutum ya ɗura gas, ba zai ba su yi amfani ba. Saboda haka dole sai mutum ya san wannan abin da ya dace. Kuma su ne yaran da shi a ɗaya daga cikin waɗannan marubuta, Gary Chapman ɗin, wanda wato malami ne babba na Kirista. Kuma abin da yawanci ko a wancan ina kyautata zaton mun faɗa shine yawanci irin waɗannan abubuwan koyar da shi ake a majami'u waɗanda suke abin nan bauta, ba don komai ba sai dan ya zamanto an kau da waɗannan abubuwan kuma an zauna lafiya a cikin yanayin yadda ake zama.
Eh. Mhm.
To amma mu musulmi wanda mu dama wato kamar gadon mu ne kuma abinmu ne, sai ya zamanto mu kuma ba mu damu ya zamanto mun mai da hankali na samo hanyoyin da za su zamanto mu yi ƙoƙarin wato inganta waɗannan abubuwan ba, ko kuma kaucewa daga abin da zai zamanto ya faɗa.
Mm.
Na ba su ƙasashe da yawa, misali in ka ɗau ƙasar Malaysia, idan mutum zai aure sai ya je wannan an koyar da shi, an zauna an yi training ɗinsa ga yadda ake zaman da shi mijin da matar.
Mm. Mhm. Eh.
Na ƙasashen Larabawa, waɗansu daga cikin ƙasashen Larabawa su ma sun fara wannan abun, wanda za su yi aure sai a gayyato su a ba su horarwa akan yanayin yadda zaman aure yake.
Mm. Mm.
Ina kyautata zaton ƙasar Saudiya ma tana daga cikin wanda ta fara wannan abun.
Eh, ƙwarai kuwa suna yi ƙwarai ƙwarai.
To amma mu sai ya zamanto misali mu a Hausawa sai ya zamanto har yanzu muna nan dai jiya yau. Sai ya zamanto wataƙila muna ganin ma wai waye zai zo ya baka ne, kamar yanayin da ake faɗa cewa shi saurayin da ita budurwar da za su shiga wannan shekar ta sabuwar shekar tasu sun san komai.
Mm.
Ba don komai ba saboda sun yaudari cewa wataƙila sun karanta littafi ko sun kalli fina-finai, sun kalli waɗansu abubuwa yawa ko labarai.
Su a yadda ko labarai. Mm. Mm.
Wanda kuma gaskiyar lamari zaman aure koya mutum ake.
Mhm.
Koya ake yi kuma a gaya wa mutum wato irin kwazazzabai da zai iya tararwa da ramuka da zai tararwa, ya zai iya tsallake su. To waɗannan shi wannan Gary Chapman ɗin sai wato a bisa tunda ya daɗe shekaru da fiye da shekara 30 yana ba da counseling, wato shawara akan yanayin yadda za a gyara lamurran aure.
Mm. Mm.
To daga ƙarshe sai ya samu buɗi daga Allah akan wannan yanayin yarurrukan, sai ya gano abubuwa ne guda biyar.
Na'am. Na'am.
Waɗannan abubuwan guda biyar kowa da abin da yake so.
Mm.
Kuma wannan abin da yake so idan ya rasa shi a farko, to duk abin da zai samu wanda zai zamanto ma'anar soyayya ne ba zai zamanto ya amfani ba.
Mm. Mhm.
Wataƙila wani lokaci shi namiji tankinsa abin da yake buƙata fetur, ita kuma matar tana buƙatar kananzir.
Mm. Mhm.
Ko kuma ya zamanto shi namijin yana buƙatar gas, ita kuma matar tana buƙatar diesel misali.
Mhm. Tana buƙatar diesel misali. Mm.
To waɗannan abubuwan dole mutum ya sani. To ya idan ya zamanto bai sani ba, ya ta ɗura mata misali a tankinta, yana tunanin shi ne abin da zai sa ta misali soyayya da waɗansu abubuwan.
Mm. Mm. Mm.
Ya ta ɗura diesel, ya ta ɗura diesel.
Mm.
A ƙarshe dai in a ce mota ce ko wani inji ne, injin mutuwa zai yi.
Mm. Sai dai ta, ta mutu. Mm.
Mutuwa zai yi. Shi ya ga cewa yana iya ƙoƙarinsa, duk abin da take buƙata na kawo mata, na yi mata kaza, na yi mata kaza, amma ba ta da godiyar Allah.
Mm. Mm.
Ko shi namiji ya rinƙa ganin cewa ko ita matar ta rinƙa ganin cewa duk ta yi abinta, ta yi himma, amma kullum babu godiya kuma kullum kushe yake, ba ma ya ganin cewa an nuna mar, dan an nuna mar ana son sa ne, dama namiji ba ɗan goyo ba ne.
Ta yi duk abin da ta yi. Mm. Mm. Ba, ba.
To waɗannan abubuwan sai suka janyo cewa muhimmi ne ya zamanto mu sani cewa waɗannan abubuwan suna da muhimmanci.
Mm.
Wanda na farko su ne kalmomi, kalmomin soyayya.
Na'am. Na'am. To, kalmomi na baki kenan wanda mutum zai yi amfani da su.
Eh, na baki.
Wanda kuma ko a wancan lokacin ma ina jin an yi dogon bayani akan su waɗannan kalmomi ɗin.
Na'am.
Kuma har ma ya zamo an ƙulla alaƙa tsakanin wannan kalmomi ɗin da kuma waɗansu abubuwa da suke sun tabbata har a shari'a ma cewa su kalmomi suna da tasiri sosai.
Na'am. Eh, na'am. Haka ne.
Kuma ɗaya daga cikin tasirinsu mutum yana son abu ko kuma kalma mai daɗi, kalma mai daɗi wanda har shi ne ma Ƙur'ani In ana karanta shi ga wanda ya san daɗin Alkur'ani ɗin, wato zai ji wani abu yana shiga cikin zuciyarsa, yana jin wannan tasirin wannan kuma kalma ce ta Allah Maɗaukin Sarki.
Na'am. Na'am.
Har ma abun nan akwai hadisin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam da yake faɗa wa Abu Musa al-Ash'ari lokacin yana jin karatunsa cikin dare, yana rerawa, yana rera karatun. Shine sai yake faɗa masa bayan an wayi gari, yake cewa ai da baka ganni ba jiya da daddare ina ta sauraron ka kana ta karatu. Lallai Allah Maɗaukin Sarki ya baka irin sarewa ko kuma daɗin murya irin ta irin abun nan Annabi Dawud.
Na'am.
To shine sai har ma shi Abu Musa al-Ash'ari ɗin yake cewa Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, ai ban san kana sauraro ba, ba don haka ba ai da na ƙara kyautata muryar tawa ta yadda za ta zamo ta mafi wannan wadda ka ji ɗin.
To kaga wannan yabansa aka yi da kalma.
To mm,
Na ji Allah ya baka kamar irin sarewa, irin sarewar gidan Annabi Dawuda.
mm,
Shi kuma sai ya ƙara zabura.
mm,
Sai yake cewa ai ya Rasulullahi da ma da lahabbartu laka tahbira.
mm,
Manufa da na ƙara wato ingantawa da kyautatawa da a ce na san kana ji.
mm, mm.
To ina misali ka ɗauka kan cewa washe gari sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ko zan zo in wuce in ji. Kaga karatun zai zamanto ba kamar wannan ba, zai ƙara canza.
Eh, to ai zai ƙara canzawa. Mm,
To wannan tasirin kalma ce. Shi yasa wato mu a tsarin musulunci kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi so idan zai fito waje ya ji har sunaye, suna mai kyau, ya Naje, ya Rashid, ya Rabah, irin waɗannan abubuwan.
mm, mm. Yauwa. Eh.
To waɗannan kalmomin sai zamanto saboda suna da muhimmanci ne a yanda za su zaburar da mutane.
Mm, mm,
To idan ya zamanto mutum yarensa ne, wato waɗannan ya ji kalmomi, to ya zai so ya zamanto a rinƙa yawan maimaita masa, a rinƙa yawan maimaita masa.
mm. Kalmomi. Mm, mm.
Kuma waɗannan kalmomin kala-kala ne.
Na'am.
Kamar yadda misali a ce akwai Hausa Sakkwatanci, akwai Hausa Katsinanci, akwai Hausa misali Kananci, da Hausa ta Arewawa misali.
Mm. Eh. Mm. Eh.
To kaga kowanne akwai yanayin yadda yake faɗar abubuwansa.
Mm,
To wani zai zamanto a kalmomin amma yana da yanayin yadda yake faɗarsa.
mm, mm,
To akwai kalmar da watakila kalmar ita ce take sawa ya zamanto ya motsa, wato ya ƙara zabura, ya ƙara abin nan.
mm.
Cikin kalmomin misali akwai kalmomi ne da mutum yake buƙata na wato ƙarfafa gwiwa.
Eh.
A ƙarfafa mar gwiwa a ce ya yi waɗannan abubuwan. Misali da yawa a cikin maza ko mata za a ga cewa namiji ko mace ta zo tana ta yaban wani
Mm, mm, mm.
wanda yake irin aikin mijinta.
Eh.
Kai ai wane yayi kaza, in a ce malami ne misali, kai ai wane akwai karatu, yayi barin karatu, yayi kaza, yayi kaza, alhalin mijinta shi ma haka ne.
Mm. Eh. Shi
To wannan sai ya zamanto shi ba a gaya mar irin wannan kalmar ba, amma kuma gashi ana faɗa a wani wani.
wani. Mm, mm,
To waɗannan kalmomin ƙarfafa gwiwa salo da yawa ake faɗa su, mun ambace su a cikin wannan littafin yanayin yadda mutum zai fahimta.
mm. Na'am.
To amma misali ka ɗauka kan cewa a ya zo malami ne shi, ya zo ya gabatar, ko kuma watakila a ma'aikaci ne shi,
Mm, mm,
an zo an gayyace shi, ya zo ya yi jawabi. Ce kai amma wannan jawabin naka abin da ka yi ɗin nan ai kowa ma ka burge shi,
mm, mm, mm,
ai kuma ba wanda ma ka burge, burgewa ka fi burgewa kamar ni misali.
mm.
Wannan watakila sai kansa ya fashe in yaransa kenan, ma ba in tunaninsa kenan, in yana son a yabe shi, ana yana son wannan.
Eh. Mm.
A wancan karan na faɗi wani ɗaya daga cikin wanda muke tare da shi yana nan da ransa har yanzu, yana faɗa yana cewa wato idan matarsa ta zo ta faɗi kalmomi na ƙarfafa gwiwa ko waɗansu abubuwan ko yanayin yadda take ƙarfafa mara gwiwa da addu'a da waye, ya ce ai abin ba a cewa komai.
Na'am. Mm. Eh. Eh.
To waɗannan abubuwan misali ƙarfafa gwiwa akwai salo da yawa da mutum, addu'a na ɗaya daga cikin addu'a na ɗaya daga cikin addu'a na ɗaya daga cikin abubuwa da suke sawa ya zamanto a wato ƙarfafa gwiwar mutum.
Mm.
Dan addu'a ƙarfafa gwiwa.
Eh. Mm.
Misali uba miji ya zo, Allah ya saka, Allah ya baka kaza, Allah ya baka kaza, Allah ya baka kaza. Wani lokaci ma a haɗu da yaran a je a zauna a yi musu, to wannan sai ya ƙarfafa mar gwiwa, goma sai ya tafi ya je ne.
Mm. Mm. Mm.
Shi yasa aka ce magabata salaf da wato idan mutum ya zo zai fita aiki zai ce mara addu'a, ta ce kaza da kaza da kaza, to ka sani za mu iya haƙuri akan yunwar duniya da wahalar duniya, amma ba mu iya haƙuri da azabar Allah ba.
Mm. Eh.
Saboda haka ka nemo mana abin da yake halal, Ka kamar tana gaya mar cewa in fa baka samu ba, ba da matsala, ba zan shiga cikin tashin hankali ba.
Mm. Mm. Mm.
Ka dawo hankalinka a kwance, in baka samu halal ba ka zo mu zauna. To wannan ƙarfafa mar gwiwa ne sai tafi ya nemi halal din. To amma yayin da ya zamanto wallahi kakka yadda ka dawo gidan nan babu kaza, in kuma wallahi gara ma ka san abin da kake ciki, dan ba zan yi wannan sallar babu leshi kala kaza ba, ko atamfa kala kaza ba, ko ba a je kanti waje kaza an siyo min kaya ba.
Mm. Babu wani abu. Mm. Mm.
To kaga babu yanda za a iya zamanto ya samu kwanciyar hankali.
Mm.
An daƙile ƙoƙarin sa na ya nemi halal, sannan an jamar waɗannan matsalolin.
Mm.
To waɗannan suna daga cikin kalmomi waɗanda za su zamanto watakila sai na ga cewa shirin mutane su yi haƙuri, sai muka shiga kawai mubasharatan wajen kalmomin.
Mm. Eh.
Yawanci mukan fara ne da cewa yaya wato tsarin kalmomin suke.